أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة. Yau muna 14 ga watan, yau Attanin ko? Yau muna ranar Attanin, 14 ga watan 11, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 12 ga watan 5 shekara ta dubu. Yana daga cikin nau'ukan abubuwan da ake samun lafiya ta hanyar aikata su, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai da dama. Wa ana, alhali ni, bi hajril yamamati, ina can wurin da ake ce ma hajrul yamama. Fa urshidtu, sai aka shiryar da ni, ila shaykhin, zuwa ga wani tsoho, ya hajumu, wanda lallai yana yin ƙaho kuma bi latafatin, da taushi, babu wahala. Ko allura ta dame ka sai ka ji an ce da Allah wani na iya allura. In babu wahala ya sa sirinji ya ɗebe kamar ba a yi ba. To ko masu ƙaho suna buƙatar haka wanda za a wa ƙaho. Zai ce wanda ka yi don Allah dai baka jin ana ta yankan banka. Wa yasfiru, kuma ya zan yana kuranyewa, an nazafatin, tsabal tsabal, cikin ado yake ba ƙazami ba, saboda harka ta jini. Zai yi tun waɗannan lokuta ana samun miyagun cutuka waɗanda ka laɓiya cikin iska. Sai a same suna yanzu aka samu sai an ce a ta aini a titi ko? To ka gani, don haka ana son wanda dai komai na tsabal tsabal ba ƙazami ba. Yana fitowa a can a can. Fa ba'astu, sai ni aika gulami, yaro na, li ihdarihi, ya halarto min da shi. Ka san mafi yawa manyan mutane ba ka sanin ma yanda aka yi musu aski da sauran abubuwan su. Kiran su kai mai askin, kai ko kai ka zuwa shago. To yana haka nan sai ya ce Allah ya je a zo mai da mai ƙaho. Wa arsaltu, ni bagi, nafsi, rayuwata, lintizarihi, domin jira ne. Ni zan ina nan ina ta jira. Sannan sai ga yaron ga ya dawo, auda irin dawowa al wannan da mas'ahu, tafiya tai, mukhfiqi, wato ta yi rukushi. Alta wa man wa ma wa altu sawi ma dhukir wa hakaza dhu inda tayyi'in shahir. Akhfaqa in akhfaqat yawman fala mawlahu wa huwa kallun ala mawlahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Wanda yake nauyi na akan shugabanai. Wato ma'ana dai yaron ga ya je ya dawo ba tare da mai ƙaho ba. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, a buɗo wailak, kai canka, a buɗo a findin wasu da zandin, shin za ka yi jinkiri irin jinkirin findu? Wani yaro na Aishatu bintu Abi Waqas ta aike shi bawan tana ya je ya ɗomo mata garwashi nan cikin Madina. To da ya tafi sai ya wuce Misira. Sai dai shekara guda bai dawo ba. Kuma da ya tashi da can ya riƙo garwashi ya sheƙo da gudu. Kuma ya wace ga hanya. To don shi nan sai ya ce ta isa til ujla. Kai gaggawa dai ba ta yi ba. Shekara guda bai nan, sannan da ya riƙo da gudu wai kuma ya wace bai kama ta da komai ba. Kuma ya ka Allah wadda ran gaggawa, ina gaggawa take wanda an ka aika ɗiba garwashi shekara bai dawo ba. Ya ce yanzu duk ta yadda kai da a shagalu shine an mahi shagala. Inda yanta guda biyu tana riƙe. To sai an ka samu wani waton ya kamar gwada mata zai sayan man nata. Sai ya laɓa da ita lungu hakan ga. Yana son ya aikatar da alfasha da ita. Kuma sun halarci mausimahu, wurin zamanai. Wa shahattu, ni luro da misamahu, alama tai. Ra'aitu shaykhan, sai ni ga wani tsoho. Hay'atuhu, sura te, nazifatun, tsabal tsabal, anya ko wanga ma'askina. Wa harakatuhu, motsi ne, khafifatun, kuma a hankali a hankali. Ana iya ni ba awa mutum guda aski ba, ko ba mutum guda ƙaho ba, ka san ko ba sana'ata ba. Babu yashi. Wa wallaitani, na kami jibinta min ƙazalaka, ƙeyar kanka. Walam taqul li, baka ce mini za wanga laka naka na ba. Baka ce min ga an shi wanga ba. Walastu, ni ban zama min man yabi'u naqadan, ga wanda ka sai da abu hannu gobe dainin da bashi. Ni wala kowa ban wa aski sai ya biya ni. Sai an fara ban kuɗi sannan in yi aski. An hau ko aska ta ƙi da aski dai ni na hita. Ko wuta ta ɗauke ya hita. Wala yatlubu asaran, ni ban biɗa wai in kama biɗar gurbabi ba da ainin bayan ga ainin abu. Sannan in kuci alfarsi kuɗi fin nafsi cikin rayuwa ahla shi amma daɗi. To faqra abasa wa tawalla. Eh, wai ma'ana ka jimƙe, ka gimce huska kawai ka ba da baya. In dai har baka iya ban kuɗi sai na ma. Ha to ka gimce huska ka tafi shi, amma ma'ana ka karanta abasa. Ya gimce huska wa tawalla, ba da baya. Ma'ana ka gimce huska ka ba da baya. Wa ghrub anni, ka nisanta da gare ni. Wa illa, in ko ba haka ba, ba ni in yi ma. Wa haisu wajaba an tasjuda bulta. Inda addaidai ka miƙa wuya ka yi sajada sai ka yi boli. Wa ma aqbahal gurbata, yau mi an mahi munin baƙunci, wal iqlal, talauci, ga baƙunci ga talauci, babu abin da hishi muni. Wa ahsana qawla man qala, yau mi an mahi kyawun zancen wannan da ya ce.
Ce innal gariba ɗawila zaili mumtahanun, fa kaifa halu garibin ma lahu qutu. Lakinnahu ma tashinu al-hurra mawji'atun, fal misku yushaqu wal kafuru maftutu. Wa ɗalama usliya al-yaqutu jamra gadan, summa inɗafal jamru wal yaqutu yaqutu. Yace mi yahi daɗin zance, mi hi kyawun zancen mawaƙin nan da yace innal ghariba, haƙiƙa baƙo, ad-dawila zaili mai tsawon jela, wato wanda adda tsawon gera zatai, ma'ana mai kuɗi, mumtahanu, abin walaƙantawa na. Kana da kuɗi garinku, in ka wuce biɗan ma akai ka tsaya a gaisa, amma sai ka tafi baƙunci wani wuri babu wanda ya san ka, ai ta wulaƙanta ka, don ba a san kai awwa ba. To fa kaifa halu garibin, don Allah in mai kuɗi na taya wani wuri ya walaƙanta, ƙaƙa kaga halin baƙo wanda ƙutun abinci ma bai zama lahu garai. Kaga min babi aula. Lakinnahu, sai dai fa tare da haka abin da asha'ani. To ma tashinu ba ta aibantar da alhurra ɗa. Ita jarabawa, to ba ta cutar da ɗa da wahala. Fal misku, almiski, yushaqu, niƙe shi akai. Amma kuma sai ka ji tashin ƙanshi ya kai. To haka salihan bayi suke. Jarabar su akai, inna amrahum kullahu khair. Duk al'amarin su alkhairi na. Don haka in alkhairi ya same su, me suka yi? Godewa. Kaga alkhairi na. In kuma musiba ta same su, hankuri suka yi. Shi ma alkhairi na. Haka ajaban li amril mu'min. Fal misku yushaqu wal kafuru, shi ma kafur, maftutun abin niƙewa na, amma kuma tashin ƙanshi yake. Don haka dai niƙakka ba ta cutar sheka, fama ala tibri arun fin nar hina yuqallab. Wa ɗala ya tsawaita ma ƙwarai usliya an ka ƙone al yaqutu yaqut, jamra kuma cikin garwashi na gaban marje na ƙirya. A yi ta ƙuna, a yi ta ƙuna. Summan ɗafal jamru, sai ka garwashin nan ya mutu, ya bice, wal yaqutu yaqutu. Sai ka ga yaqutu ya kuma hitowa yaqut in ne. Sai ka ga shi yana nan yadda yake. Har canza mai samfuri aka yanzu in zinari ta. Sai ka ga an zo an narke tana ta bole, tana ta zaɓarɓaka. Sai ka ga an hidda sarƙar da ta hi waccan shawa. To haka al'amari yake. Shin ko kuma kana wurin tsayin hwata yukushaɗu da za a heɗewa? Tahowa kai a yi ma ƙaho, ka ba da wani abu, wa ƙafan da ƙeyar kai yushraɗu da za a cagewa. Shin ko kuma wurin faɗi ka taho da faɗin darajar gidanku? Kai da ka taho a yi ma ƙaho baka da ko sisi, kana kama kiran cewa wai da an san kai awwa.
Biɗawa da yunwa, to dawa iya naɗe yunwan nan bai faɗa ma kowa. Da zan haka, duk wanda kai yunwa ta zawa, ka jure ta bar ma Allah. Wa ati ka saba ma alhawa son rai almurdi mai kaskantawa, ya jefa mutum cikin halaka. Fa kam min muhalliqin, wallahi zai yawa wanda yake yana shawagi. Ya daga daraja ta kai inda ta kai ilan najmi zuwa ga tauraro. Wai mutum na maɗaukaki wanda yake ana kamanta shi da manya-manyan maɗaukaka. Amma lamma an ata alhawa lokacin da ya biyayya ga son rai, hawa te so mai halaka. Wa aqib, ka yi taimako, ka taimaki zawil qurba ma'abuta zumunta.
Fa yaqbuhu an yura ala man ilal hurril lubabin dawa bawa. An yura, a ga bawan rama. Fa yaqbuhu ala man,
bisa ga wanda yake wa in bawa ya taru ilal hurri zuwa ga wato ɗa allubabi wanda a farantacce, to a ga ne shi da rama fa yaqbuhu ya munana. A ce kana da ɗan uwa mawadaci, sannan a ga rama ta bayyana ga jikin ba. To akwai illa ga shi mawadacin nan suka.
Ko a ce rashin lahiya ta kai ka haka, kuma a isko ka gida, ga asibitoci a isko ka gida. To illa ta.
To shi an ma'ana fa yaqbuhu an yura. An yura a ga bawan rama ala manin dawa bisa ga wanda yake ya taru ilal hurri zuwa ga ɗa allubabi farantacce. To a ga rama gare shi fa yaqbuhu ya munana. Ba ga irin yadda dai a ce annan yayi. Amma yanzu a ce ba a galiba ya abinci ba. Kaga ba za a zargi dai. To. A ce ba abinci ya bane ba. Ana bari ya gane.
Don haka wa hafiz, ka tsare, ala man la yahunu, bisa ga duk wanda ya zan bai tozartawa, bai ƙasƙantawa, iza naba zamana, idan zamani ya tube. Duk wanda yake don zamani yanzu kila kuna tare, sai zamani yau ya ɗan buge ka. To bai yanke zumunta te da zai sake bi jiki ya bai o cewa a ni wane da wane da wane fa abokaina ba abuta te wanda a bisa ga halayya wadda nake da ita.
Amma ka samu mun yi mu'amala tare kin biyu, iya yanzu naka sun ƙare ko? To da ga can. Ma ba'da iza ma za'ida, ma bayan iza za'ida ta ƙari ta. Idan nawa, idan nita, wato nitanta na abin ga mi ke da suna al'amura sun ka ya bayyana, to nawa ya zamanto cewa zai nisance ka. Idan alkhairi yalli abubuwa sun ka nisance ka na dama, to nawa zai nisance ka, to ka kiyaye, ko kai mu'amala da shi. Mai yaudara in zamani ya tumbi, to ba a zama da shi. Da wanda yake zai yi nuhin wani al'amari na daban ya barka lokacin da zamani ya nisance ka, wato dama ta kuce ma. Wa in taqtadir, in ka samu iko, fasfah, ka kau da kai. Fala khaira fi imri'in, babu alkhairi ga mutumin da yake iza, idan, azfaruhu, akahinni ne, i'tala'at, sun ka rataya, wato sun ka kahe ma, sun ka kahe bishawa da fata kai, na bata bishawa da ne, bata fata da Allah kai. To shawa tayya hantare ta. Wato babu alkhairi ga mutumin da yake am ya samu iko yana amfani da damar da gare shi ya karya waɗanda yake shi. A abin da alkhairi kana da dama kuma ka sassauta. To shine ma'anar iza i'tala'at azfaruhu bishawa shawa, babu alkhairi da iri.
Wa iyyaka, kuma ka shedin ka wash-shakawa da kai ƙara. Falam tara, ba za ka ga zanuhan ma'abuci hankali ba shaka yana kai ƙara ha.
To yi hankuri a kasu. Bal akul jahali, ma'abuci jahilci, allazi mar'awa awa. Allazi wannan da yake mar'awa bai kama kai ne ba, awa shi ha kuka, ya kama fofe, ya kama kyalluwa irin na kuka. Fa qala al-gulamu, sai yaron ga ce lil nabbarati da 'yan kallon nan, ya lal ajiba. A barbe akwai mamaki. Ludu ba ta yi. Wa turfati, sannan ga abu mai ban sha'awa, al-garibati, baƙuwa. Lalle wadda magana kan ta yi kyawu wallahi.
Sai dai anfun hanci fis sama'i yana can sama. Ga dumi mai kyawu, amma wa ustun ruwa fil ma'i tana cikin ruwa. Babu aikin ƙwarai. Bari wanga tsoho ji abin da ya faɗi na waɗanda abubuwa na alkhairuka. Amma yanzu ƙaho na wani to ya min, amma ka ji abin da ya yi. Kuma shi ka faɗin babu alheri wanda na kusa gare shi yanda yi, amma ya kasa min ƙaho. Kaga kenan karin magana na su, anfun fis sama'i amma wa ustun fil ma'i. Kaga yukhbirul qawla,
amma yutbi'ul fi'al. Mai aikin ƙwarai. Wa labzun, sannan ga huruci kan kas-sahba'i yadda ka san giya. Amma wa fi'lun aiki kal hasba'i kamar an jehe ka da duci.
Aiki ne. Shi ma dai duk karin magana na ga wanda yake yana faɗin abu mai kyau amma aiki ne ba shi da kyau. Sai ya jefa ma magana mai zafi cikin abin gano. Summa aqbala, sannan ya huskanto ala shaykhi ga tsohon nan bi lisanin da harshe talidi,
wato mai tsawo, harshe mai fasaha kenan. Wa ghaizin da fushi mustashidi mai tuwa. Wa qala ya ce uffin laka, kaiconka, min sawwagin, mai yawan narko abubuwa masu ban sha'awa, bil lisani da harshe, amma rawwagin, mayaudari mai karkata anil ihsan daga kyautawa. Ta'muru yanzu kana umurtar mutane bil birri da alkhairi, amma wa ta'uqqu kana saɓawa uquqa irin saɓawa alhirri kyanwa, kaga ta'kulu auladaha cinye ɗiyanta ta kai. Ita muta. To ya za a yi kana hakan yanzu kana musgunawa?
Fa in yakun sababu ta'annutika, idan dai sababin wato tsananin ga naka ya kasance nafaqa wai ka ciyar da san'atika sana'arka.
Don in ba ka kuɗi kafin kai min ƙaho, kuma mutanen da annan su jiya su gano halinka. To faramaha Allahu, Allah ka jehi sana'arka bil kasadi da tasgaro. Wa ifsadil hussadi, Allah kuma ka jehe ta da ɓatawan masu hasada duk a ɓata. Kuma duk wanda ka wa ƙaho shi mutu. Hatta tura har a gane ka afraga, mai yohinta, min hajjami Sabat, daga mai ƙahon nan na Sabat.
Sassa,
saboda wato mutum na wanda yake babu mai tahowa ya ƙaho gare shi. Amma tare da hakan ga, don ka a gano mahaihiya ta yaka wa ƙaho, sai ya kire ta nan ya zauna yana mata ƙaho, haka ya kama yi sai da jinin ta ya ƙare ta mutu. Ne, to kaga ka san iri nai. Babu mai tahowa don ka a gane ka empty, shagon ka babu kowa. In sai a kama kila tara mutane. Sunan wani kana ba mutane bashi. Yi ka a ce baka da kwastoma. A ko da ka hannuwa ka kare. To shi na ya ce wa adyaqa, kuma Allah ka sa ya zama mahi ƙumcin rizqan arziki min sammil khiyati daga kusuwa allura. Fa qala lahu shaykhu, tsohon nan ya ce mai bal, ba haka ba, sallata Allahu alayka, kai ko Allah shi rinjayas da in fassara ƙurajen alfami baki alayka gare ka ya banza mai mugun addu'a. Wa tabayyuba kuma Allah ka jarrabe ka da gurɓacewa addami jini. Duk jinin ka ya motsa, kaga sai an yi maka ƙaho. Kuma hatta tulja'a, har a matse ka ila hajjamin azimin, ka zo inda wani mai ƙaho dole sai ka zo kuma wanda yake azimul ishtidadi, mai tsawon, mai tsananin, mai girman al-ishtidadi husuma dai, mai kaihin tayyo, wanda yake zai faɗin kuɗin da ba a yi. Jininka ya barkace in ba a zo an kai waɗannan, an kai ma ƙahon ba halaka za kai. Kuma Allah ya sa a matse ka zuwa ga wanda lallai Azimil ishtidadi, to mai tsananin tayi, mujawazatul haddi ittawlu, ƙetare iyaka wajen tayi. Saqilil ishtira'i, mai nauyin sharaɗi. Kalilil mishra'i, kuma mai dakusassar yuƙa. Ana son a yi yuƙa mai kaihi, idan an yi tas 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 ya yanka. To ya zan tashi duk ya yanka, ba ta yanka, bi an danna. Kathiril mukha'i, mai yawan kaki. Waddura'i, da rihi. Kuma kaka gaba dai kaga ya shi ba da abin gane ma ya duk ita, kaga dai damuwa ta yawa. Ƙala ya ce, falamma tabayyana alfata, lokacin da dai yaron da ya luro, annahu yashku, yana kai ƙara na ila gairi musammatin, zuwa ga wanda ba mai saurari ne na ba, alladhi la yaktaritu, wato fi sha'ani fahimi, shi aka ce musammat. Eh, wanda bai saurari, kana faɗa mai magana amma yana can yana kila laƙa waya. Kan ka ƙare to Allah ka sawwaƙa. To ya ga dai abin da yake wa bai gane komi. Wa yurawidu, yana je wa istiftaha, buɗe babin ƙoha musmatin kullalla. Adraba fi yaron ya kau da kai an raf'il kalami, daga mai da magana ya shiru. Wa ihtafaza, ya tattali lil qiyami, domin ya miƙe tahiya dai. Wa alima shaykhu, tsohon da san ya sanu annahu qad alama, lalle ya san yarɗadi, wato qad alama ya zai ke da abin da zai sa a zarge shi, ata bima yulamu. Ya zo da abin da za a zarge shi, bima asma'a, saboda abin da ya jiyartuwa ga algulama yaron ga. In wanga da yawa yaron ga, to kwajji shi zai zarge shi. Fajanaha, sai ya karkata ila silmihi, zuwa ga sulhu da yaron ga. Wa bazala, sannan ya jirkitar da himma tai gaba ɗai, an yuz'ina, domin yaron ga ya karkata ya yi tawadu'i li hukmihi, ga hukunci ne ya saurare shi. Amma wala yabghi, bai ma biɗa ajran, ko da jinga a bashi ala hajmihi, bisa ga waton ƙaho nai. Wa aba al-gulam, yaron mutum ya ƙiya. Illa al-mashya, face dai ya tafi kawai, bida'ihi, da ciwo ne. Yaron ne ya ce wallahi ni ban son a yi min ƙaho ko kyauta. Saboda in wancan an kai mai yaro ya husata. Wal haraba, ya shin ya gudu min liqa'ihi, daga haɗuwa da shi. Wa ma zala, ba su gushe ba, fi hijajin, cikin wannan jayayyar da suka yi, wa sibabin, da ɓace-ɓace, wa lizabin, da husuma, wa jizabin, da tazgi-tazgi, ila an bajja alfata, sai da yaron nan ya ƙosa, mina shiqaqi, daga saɓanin nan, shi ya gaji da hitina. Wa tala ruduhu suratal inshiqaq, sai da hannun yaron nan ya karanta suratul inshiqaq, wato sura al-inshiqaq, ma'ana inshaqqa ya cage. Wai sai da hannun yaron, hannuwan riga tai saboda buge-buge da rigima da suka yi tsohon ga, gaba ɗaya sai da kekkece, shi at tala ya karanta. Shi ne rubin hannun riga tai tala ya karanta, ma'ana ya bi suratul inshiqaqi, wato katanga kecewa. Sai ishara da waccan sura. Fa'awwala, sai yaron nan ya aza kuka, hina izin, sa'an nan, wato liwafarati, saboda ƙaruwar khusrihi, hasara tai. Wal iya'i, da kecewa irdihi, babu mutunci wa irdihi, ga ragga ne, ban da tuwahi na babu mutunci. Wa akhadha shaykhu, tsohon ga ya shiga shi ko ya'taziru, yana ta neman uzuri min faraqatihi, daga abin ga da ya faɗa ma yaron ga sakin ga da yayi. Wa yubayyidu, yana faɗa cewa min abaratihi, daga hawayen yaron nan, yana neman yaron ga, yana shahe ma yaron ga hawaye. Wa huwa, shi yaron nan, la yaltafi, bai ma karkata ila i'tizarihi, zuwa uzurin tsohon ga. Wala yuqattiru, kuma bai kamewa an iktibarihi, daga hawaye ne, kuka ne. Yaron ga ƙi kame kuka, kuka ɗaya kai. Ila an qala lahu, sai da tsohon ga ya ce mai fadaka ammu, wan babanka ko ƙanin babanka shi fanshe ka. Wa adaka ma yaghummuka, duk abin da ka bakanta ma rai shi ƙetare ka. Ama tafhamu, shin wai baka ƙosa da al'iwala, kukan ga ba? Kukan ga ya isa haka nan, don Allah ka bar shi. Ama ta'riful ihtimala, shin wai baka san juriya ba da hankuri da kau da kai? Ama sami'ta, baka ji biman qala, ga wannan da ya ce, biman aqala, baka ji zancen wanda yake afa wa aslaha ba, wanda ya gyara kuma ya rangwame, shine aqala, man aqala nadima. Ini baka ji abin da gare ba? Allah na walwale mai tufa-tufai ne. Wa akhadha, kuma ya riƙo bi qawli man qala, da zancen wanda ya ce,
Akhmid bi hilmika ma yubki dhu safahin min nari ghaizika wasfaha idh jana jani. Fal hilmu afdalu ma izdana al-labibu bihi wal akhdhu bil afwi ahla ma jana jani.
Ya ce baka ji zancen wannan da ya ce ba, wanda ya iƙala kuma ya riƙo da zancen wannan da ya wata nasiha. Ya ce akhmid, ka bice, ma abin da zu safahin, ma'abuci wauta yubkihi yake hasawa, bi hilmika, da juriyarka. Duk abin da wawa ya yi maka, kau da kai hakai. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahili. Min nari ghaizika, duk abin nan da ya kukuta ya hasa, min nari, na wutar ghaizika, husata ta. Wasfaha, ka kau da kai. Idan jani, mai ɗasan laihi, jana ya ma laihi, in ya ma jinaya ka kau da kai. Fal hilmu, juriya da ka gani, hankuri, afdalu, shine mai falalar ma abin da al-labibu, wato mai hankali, izdana ya ƙawatu bihi, da shi, izdana ifta'ala na daga zana na. Don haka da ɗin nan badali na daga tala badalan min tafti'ali fabita li diqi abdi mawdu'i al-samata. To wal akhdhu, shi ko riƙo, bil afwi, da rangwame, yahewa, afwa, ahla, shi an mahi daɗin ma abin da jani, mai tako kayan marmari, jana ya tako. Ba ko wancan ɗata na laihi, wanga ko taɓuwa na kayan marmari, jana jani, jana jani.
Fa qala lahu al-ghulam, yaron nan ya ce ama farka ka biya dattijo.
Innaka haƙiƙa kai law zaharta, ko da ka bayyana, law zaharta, da a ce ka bayyano ka luwo, ala aishi, bisa ga rayuwata, almunkadiri, wadda ta gurɓata, la azarta, wallahi da ka yi uzuri, fi dam'i, ga kukana, almunhamir, wanda ya zuba. Walakin sai dai hana alal amlati ma laqa addabir. Ma abin nan da addabiru mai ƙazuwa laqa ya haɗu da shi, hana ya sauƙaƙa alal amlati ga wanda jiki ne sumul yake. Ai wanda bai da lahiya shi ya san halin da yake ciki. Don shi na in ka zo sai ka ga yana ƙyalluwa kana kira haba haba ka mata tahi. Don baka da yadda yaka ji na da kai ma ƙyalluwa za ka yi. Ne. Ya san tatbihin ya yi komai amma hitina sai ka ji yana walle ko yana nishi, ba haka bayan Allah ka yi da. Bari ka jiya to da daga gaba. No hakan ga wai yaron na bayin kukan ga da kaga yana yi inda kai na a cikin yadda nake ciki da ije. Sai dai hana alal amlati ma laqa addabir, mai ƙazuwa shi ya san da kaddar. Duk karin magana na ga dai cikin muƙama. Summa ka'annahu naza'a, kamar dai ya karkata. In naza'a ya ta'adiya da ila, karkata yake mala. Kamar dai ya karkata na ilal ya ita yaron ne kamar ya ji kunya kuma. Fa aqla'a, sai ya stantu, anil buka'i, daga barin kukan nan. Wa fa'a, ya koma, ilal irwa'i, da zuwa khutuwa. Wa qala shaykh, sai ya ce maka wannan kalkinki. Hakika na kasance ila mashtahaita, zuwa ga abin da kai shawa shikenan. Kai ko far'a ka fulke ma auhaita abin da ka raunana. Ni na bar kuka, kai ko yi alheri. Shikenan a shirya. Fa qala, sai tsohon nan ya ce haihata. Ni ya nibata. Ai shagalat shi'abi jadwaya. Fangallaina sun shagaltar da sassana. Ma'ana ban da wani abu da ya rage min balantana in jirkita shi zuwa ga wanina. Ma laysa shay'un yakhduli fa asrifahu ila ghairi. Ba wani abu da ya taura gare ni balantana in ba wanina. Duk abin ga yaro zai. Fashim bariqa tiwaya. Ka dai yi dibi zuwa ga walƙiya wal naqulu ashimu ana umarni shi ga giragizai la walƙiya. Shi ne shaimu sahabin kullabin barin wa kun bayan rafi ja'izun mana shama yashimu shaiman. Mata shimu ta diba haka ce unzur bariqa, bibi walƙiya. Ashaimu aka amfani da shi. Fashim barqa shi ne bariqa tiwaya wal awwalina. Ka ce ka samu alheri ga wanina. Thumma innahu nahada, sai yaron ya zabura, yastaqri, sai yana bibiye as-sufufa, wato sahu ko tsohon nahi. Ya fira da ya zabura, yastaqri yana bibiye as-sufufa sahun sahun. Wa yastajdi yana neman al-wuqufa, yana neman kyautar al-wuquf waɗanda a tsaye wurin nan. Wa yunshidu yana rera waƙa fi dimni, wato cikin zuri, cikin tsakiyar ma huwa yaɗufu abin da yake shawagi cikin jama'an nan. Yace: uqsimu bil baitil harami allazi tahwi ilayhi zumarul muhrima. Law anna indi quta yawmin lama massat yadi mishrata wal mihjama. Wala irtadat nafsi allati lam tazal tasmu ilal majdi bi hadha istima. Wala ishtaka hadhal fata ghilzatan minni wala shakat minni huma. Lakin suqutu dahri gadarnani ka khabi'in fil mulima. Wadtarrani al-faqru ila murqatin min dunihi khawfun ladal mubrama. Fa hal fatan tudrikuhu riqqatun alayya aw ta'shiquhu marhama. Yace uqsimu ina rantsuwa bil baiti, li rabbil baitil harami, da ubangijin ɗaki mai alfarma. Allazi wannan da az-zumaru jama'o'i al-muhrimatu waɗanda ka sa harami su yi niyyar umra ko hajji. Tahwi suke karkata, suke so ilaihi zuwa gare shi, zuwa karkata zuwa gare, na rantse da ubangijin Ka'aba. Law anna quta yawmin da a ce abinci yini guda ya tabbata indi guna. Lama massat yadi da hannuna ba su al-mishrada aska wato ta ƙaho ba. Wal mihjama da ƙahon. Wallahi duk mallako na da ina da abinci da ban zan wanzami ba. Walartadat nafsi da rayuwata bata yarda allati wadda yake lam tazal bata gushe ba tasmu tana ɗaukaka ilal majdi zuwa ga girma to da bata yarda bi hadha istimaki da wannan alama ba. Wannan sana'a da nake. Sannan walashtaka hazal fata da wanga yaro bai kai ƙarar gilzatan kaushin ɗabi'a minni daga gare ni ba. Sannan huma ƙari shine ba humma ba na matta alhuma ƙari. Wala shakat da bata cuce shi minni daga gare ni ba da ban yi mai miyagun munin da ba. Lakin subukud dahri sai dai jirkitar zamani gadarnani juyawar zamani. Jirkice-jirkice ne gadarnani sai sun ka bar ni ka khabidin kamar mai hagabniya fil lailati cikin dare al-muzlimati mai duhu. Wadtarrani al-faqru talauci ya matsan ila mawqifin zuwa ga wurin tsayi wanda khawbu kuka ma allaza wuta al-mubrama abin kukuta min dunihi shi ya rage. Abin da ya rage yanzu ta a ƙone ni ina cikin yanayi. Fa hal fatan ko akwai saurayi wanda riqqatun wato taushin hali tausayi da jinƙai tudrikuhu za ka riska alayya bisa gare ni. Ni akwai mai tausaya mini ni tsohon ga? Aw ko kuma marhamatun tausayi ta'rifuhu ta karkato shi ya agaza mini. Qala al-Haris ibn Hammam Nomau ɗan mai himma ya ce fa kuntu ni kasance awwala ni a farkon man awa wanda ya tausayi li balwahu ga musibar musulmin ga. Wa raqqa kuma ni a farkon wanda ya jinƙai li shakwahu ga koke nai. Fa nafa'tuhu sai ni jehe shi
Ni mai baiwa bi dirhamaini, dirhami biyu. Wa qultu, ni ce to la kana walau kana zamaini. La kana, su dai na san dirhamin ga duba wani abu na ba. Walau kana zamaini, ko da ya kasance ma'abuci ƙarya, ko mai wadani na.
In ka to kila ina 419 na azaba yi. Kan mutum ya yi, ya yi, ya yi, sai ga abin ta kamar ɗan na farawa. Dole dai mai tabai ko 100 da ko dai da ƙarya ta ba ta fanani ba. Dan to shi na ɗan bashi da wani abu la kana. Ba dai wani abu ne bashi da a zo a gani ba. Walau kana zamaini, ko da ƙarya ta, ya kasance ma'abuci ƙarya. Ba a ƙwaran ba. Fabtahaja, sai ya farin ciki bi bakura da makuruwat janahu ɗasa ta, wai abin da ya fara samu farko, shi ne bakura, abin da ya fara menene. Wato ya ga ya samu dirhami biyu farko, da ya gode ma Allah, ya yi murna. Wa tafa'ala, ya ririci fata, li ginahu, ga samun wadata ta bihima da su. Kana tsaya ga wuri, sadakar da an ka fara ba da ta yanka miƙo ma 'yan naira 1000. To kila ga alama wurin arziki na ma. Amma da miƙo ma naira 5. In ga kana ganin ko kowa ya bai kila kaɗan. Amma da fara hitan ma, to balantana an miƙo ma dala.
To ga ba shi dirhami biyu sai ya ce tuna Allah to kila wurin ya samu alheri. Walam tazal darahim, dirhamai ba su gushe ba, tabhalu suna zubowa alaihi bisa gare, wa tansalu suna falalowa ladaihi gunai.
Hatta ala, sai da ya koma za ishatin ma'abuci rayuwa khabra a kore kore, har ya rina, ya girin. Wa haqibatin ma'abuciya jikka bajra a cikakka. Don haka alfarahu farin ciki fansahahu sai sanya shi bugun gaba inda zalika gun haka. Wa hanna'a sai maraba, ya yi tahani'a ga nafsahu rayuwa ta bima hunalika da abin da a caninka. Wa qala li gulami, sai juyo ce ma yaron ga: Haza ho wanga baiwa, wanga abin da ni samu. Rai'un ɗace na anta badruhu kai iri ɗai. Duk alherin da ni samu kai yaron ga kai asanin. Wa halabun. Sannan abin tuwa na shadruhu wanda rabi ne ya tabbata laka gare ka. Duk abin da ni samu kai yaron sai na baka rai. Daga ƙaho ya zo ya alheri ya samu. Don haka fa halumma yanzu ta halarto inda nake linaqtasima domin mu raba wala nahtashima kan mu ji kunya. Fataqasamahu sun ka raba shi bainahuma tsakanin su shiqqiran rabawa al-ubluma, wato marici. Kamar yadda aka gazari, yadda aka raba gazari. Ko masu raba kankana, ko gwaddan mata. Don haka na yadda aka raba ta, in ce marici ko gazari, al-ubluma. Wa nahadha sun ka zabura su biyu muttasiqai, suna abin masu dacewa, suna ittifaqin ala kalimar kalma guda. Walamma intazama bainahuma iqdul istilahi, lokacin da na ga zuri, sarƙa ta sulhun ta ƙaru bainahuma tsakanin su yanzu har sun shirya fa, ɓaci ɓaci ya ƙare, tsoho ya ce a raba biyu. Wa hamma sheku, tsohon ga ni ga ya mahi bir rawahi fa zai maraita zai tahiya tai, gushewa zai yi, wucewa zai yi. Qultu lahu.
To ko da kaga shi Alharisin Muhammad ya tura yaro ya taho mai da mai ƙaho fa. To nan ba a taho mai da mai ƙahon ga ba, ya ga to babu komai bari ya tai da kai ne. Da zuwa ne wajen ƙaho na wanga abin ya faru, yana nan yana kallo, ɗan kallo na. Ni ce ga mutumin ga mai ƙaho tsohon ga kai,
Qad tabawwaza dami, wallahi jini na biyu ya gurɓace fa. Ni ƙaho na ni to ai min. Wa naqaltu, sannan na cirato qadami dudduge na ga makarata ilaika zuwa gare ka. Fa hal laka an tahjumani, shin ina samun ka yi min ƙaho kana yi min?
Ni ƙahon ga da an ka ce kana yi. Wa tukaffifa ka kame ma dahamani abin da ya sha min kai, abin da ya musulce ni, ma gashiyani kenan, ma dahamani. Ma gashiyani wa asabani, abin da ya same ni. Kana min magani ne. Fasawwaba tarfahu, sai ya ɗaga, wato fasawwaba sai ya saryar da tarfahu ijiya tai fiyya gare ni, wa sa'ada ya taka sama ya dibe ni kafa ta ba. Summa azdalafa, sannan ya kusanto ilayya zuwa gare ni wa ashara. Kaifa ra'aita khud'ati wa khatli wa ma jara baini wa baina fahli. Hatta tanaitu fa'izan lil khatli ar'a riyadal katli ba'dal mahli. Billahi ya muhjata qalbi qul li, hal absarat aynaka qattu misli. Yabtaghi dhu ru'yati kulla qufli, wa yastabi bi tiri kulla aqli. Wa ya'jinu al-jilda bima'il halli in yakun al-iskandari kabwi. Fatallu qad yabdu amama al-wabi wa qablu liwabil ladi ali.
Ya ce, shin wai kai yanzu ka ɗauki ƙaho nikai?
Kaifa ra'aita. Ya ka ga yanzu khud'ati yaudara ta wa khatli da zambata. Ka ga na kashe yaro ban wa kowa ƙaho ba ko? Ta ni da shi fakakka. An yi an kwan duk wurin nan bai wa kowa ƙaho, don ba a yi don ga yaro ba kuɗi shi a farko. Duk dubarun da za su yi haka nan za a ta yi. Wa ma jara da abin da ya gudana baini tsakanina wa baina fahali da ɗan burgumi na ko ɗan yaro na, ɗana, kaga abin da ya gudana da ni yaron ga halan. Hatta tanaitu yanzu har ga na jirkita fa'izan ina mai ribanta bil khatli da babban rabo. Na kama kaya. Ar'a ina kiwo yanzu riyadal katbi, wato cikin fadandammu na tsace ba'dal bahli bayan hoi. Ba zuwan da koki. Amma yanzu ka gane ni, kai ma ka ban biyo. Billahi na gamma da Allah. Ya muhjata ya jinin zuciyar qalbi ya rayuwa, ya muhjata ya jinin qalbi zuciyata. Ya ce ma Haris, na gamma da Allah.
Don aboki yana na ƙudda ya ce Harisu, ina gama ka da Allah, kulli ka ban labari. Hal abtarka, don Allah, hal amtar ainaka, idanunka biyu sun taɓa ganin
Atto da ɗai bismi imina? Harisu, ban labari, ka taɓa ganin imina? Abu Zaidin na kenan.
Yaftahu, wanda ka buɗe kulla quflin, dukkanin kullallin wuri don ruƙuyata da tawada. In gadi bai zo na kahuna a kai. Wata ran addu'a ya ka bai, wata ran miyata. Lubarun da garai ka ga inda ba a hidda kuɗi ya hishe su.
Wa yattabi, kuma ya kame kulla akalin, kowane hankali, bitigir, da farce da fasaha magana tai.
Wa ya ajinu, ka taɓa ganin wanda ke dama aljizza, gaskiya, bi ma'i, da ruwan alhazli ba bana ci mina?
In da makarya da gaskiya kuma da kyau.
To bari mu faɗa maka Harisu. Wallahi in idan al-Iskandari, Abul Fatih al-Iskandari, wanda can makama badi'iyya jingin apto ita shi apta miwo apto dime. To in ya kun.